A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Yan uwana maza da mata, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci mai albarka. A kamar yadda muke wasu muhimman bayanai a bidiyo ɗinmu na farko kan cewa wannan tasha tamu za ta fuskantar da mafi yawancin bidiyo ɗinta ne akan koyon yaren harshe na Larabci. To, insha Allahu ta'ala yau ma za mu ɗora ne daga yadda muka tsaya. Sai dai taken bidiyon mu na yau shine wato koyon yaren Larabci a cikin harshen Hausa. Sannan kuma mune muku albishir da cewa insha Allahu ta'ala a ƙarshen wannan bidiyo tamu akwai wata sanarwa da za mu yi, don haka muna ba 'yan uwa haƙurin kan cewa su daure su kalli wannan bidiyo namu har ƙarshe domin su amfana da wannan sanarwa, domin su ji wannan sanarwa da za mu yi a ƙarshen wannan bidiyo namu insha Allahu ta'ala. Na'am, za mu fara darasinmu a yanzu sakamakon ba ma buƙatan wannan bidiyo ya tsawo sosai. Na'am, bismillah. A nukutan mu ta farko tana bayani ne akan cewa muhimmancin koyon yaren Larabci. Na'am, tabbas yaren Larabci yana da muhimmanci matuƙa, kuma musamman ma yadda muke ta ƙoƙarin yi ma 'yan uwa bayani kuma na yin bidiyoyi akan wannan ɓangare. Tabbas yana da kyau mu sanar da 'yan uwa asalin haƙiƙanin alkhairin da yake tattare da wannan yare don su ba da ƙoƙari kuma su san menene ya kamata a su san me yasa muke ta ɓata lokacin mu muke kiransu akan su zo su koyi wannan yare na Larabci wanda za mu karantar da shi a cikin harshen mu na Hausa. Na'am. To, na daga cikin mahimmancin yaren Larabci ko kuma in ce fifikon yaren Larabci akan sauran yarurrukan da muke da su a cikin wannan duniya gaba ɗaya shine, idan muka duba, idan muka kalli baya, za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya zaɓi wannan yare na Larabci wurin saukar da Alƙur'aninsa mai girma, ta yadda ya saukar da Alƙur'aninsa mai girma tun daga izu na farko har zuwa izu na ƙarshe a cikin wannan yare na Larabci, a cikin harshen Larabci. Na'am, a karo na biyu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sake zaɓen wa? Ya sake zaɓen annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan yare na Larabci. To kaga ko da iya waɗannan abubuwa biyun kawai muka ce mun taƙaita wannan bidiyo ɗin akai, ya wadatar a ce wannan yare tabbas ya fi kowane irin yare da yake cikin wannan duniya. Domin tabbas Alƙur'ani shine littafin da ya fi kowane littafi a duniya. Sannan kuma annabinmu shine fi kowane mutum, ba ma mutum ba, ya fi kowane annabi a duniyan nan, kuma ya fi kowane irin mutum daraja a cikin wannan duniya tamu. To in mun lura za mu ga cewa duka ma'abota wannan yare ne. Na'am, a karo na biyu kuma in mun sake dubawa shine za mu ga cewa tabbas yare na Larabci yare ne wadda yake da matuƙar faɗi da bunƙasa, ta yadda duk wasu abubuwa za ka same su yana fidda su sassa-sassa, babu wani irin dunƙulewa ko kuma a dunƙule kalmomi masu yawa a guri guda ɗaya. Alal misali shine in muka ɗauki wannan kalmar na Turanci, na'am, za mu yi misali a kanta, wato you. Muka ɗauki wannan kalmar na Turanci da ake ce mata you, za mu ga cewa in ka zo za ka fassara ta a yarenmu na Hausa tana ɗauke ne da abubuwa masu tarin yawa. Na'am, na daga ciki idan muka ɗauke ta a fassararmu na Hausa shine za ka samu you tana ɗaukan fassarar cewa kai, ke, ku. Kaga duk wannan fassarorinta ne da aka dunƙule shi a guri ɗaya sannan kuma a ma'ana guda ɗaya. Amma muka ɗauki wannan kalma a ɓangaren yaren Larabci fa, za ka ga cewa tana da sassa da yawa. Alal aƙalla akwai anta, akwai antum, akwai antunna, akwai anti, akwai antuma. Kaga alal aƙalla wurin abubuwa guda biyar kenan muka lissafa wanda aka dunƙule shi a cikin kalma guda ɗaya kawai a ɓangaren yare na Turanci. To kaga duk wannan yana nuni da cewa tabbas yaren Larabci yare ne mai matuƙar faɗi da kuma iya fidda ma'ana sassa-sassa, ta yadda za a ba kowace kalma a ma'ananta na daban, ba wai iri ɗaya da na ‘'yar uwanta ba, ko kuma a dunƙule shi a abu guda ɗaya. Na'am. Sannan a misali na gaba da za mu sake ɗauka shine yare na Larabci za ka samu a kusan za mu ce yare ne mai motsi. Na'am, yare mai motsi ko kuma mu ce yare mai cancanjawa. Duk da za mu ji yadda yana cancanjawa ɗin kuma yana motsin, amma bari mu fara bayani akan wannan. Yare ne mai cancanjawa ta yadda za ka ga kalma ce guda ɗaya amma gabanta yana caccanjawa alal aƙalla har gida uku, kuma ya ba da duka irin ma'anar da ake so ya ba da a wannan ɓangaren. Ta yaya?
Yanzu misali muka ɗauki wannan kalmar ta almasjid. Almasjid in muka ɗauke ta a karo na farko, za ka same ta almasjidu, ta ɗauki rufu'a ne a karo na farko. Wato fassaranta a Hausa shine masallaci. Na'am. Amma in ka sake komawa kuma wani ɓangaren, za ka ga me kana sata a cikin sentence, ka ɗauke ta misali dakhaltul masjida, aka samu a nan kuma me ta ɗauki fataha. Dakhaltul masjida ta ɗauki fataha a nan, almasjida. Na'am. In mu sake ɗaukan ta kuma a karo na uku, kamar yadda muka bayani, shine zaka samu a karo na uku kuma tana iya ɗaukar rufu'a. Ta yaya? Shine misali marartu bil masjidi. Marartu bil masjidi, kaga a nan ta ɗauki kasra. To duk wannan yana nuni ne da cewa tabbas yaren ya kai matuƙa ta yadda zai iya caccanjawa a duk sanda ake da buƙatan ya canja, sannan kuma ya ba da ma'ana irin wadda ake da buƙata a lokaci ɗan kaɗan. Na'am, sannan kuma kamar yadda muke magana shine wannan ɓangaren yare ne mai motsi. Tabbas yaren Larabci yana motsawa ta yadda yake ba da wasu ma'anonin na daban. Ɗan abu kaɗan zaka masa sai ka ga ya canja daga irin abin da kake nufi, ya ɗauko wani ma'anan kuma wadda yake ma da nisa ko kamanceceniya bai ma yi da wadda kai yayi kama da shi kuma a wancan karo ɗin ba. Misali shine muka ɗauki wannan kalmar na aljanna. Na'am, wannan kalmar na aljanna, wato aljanna kamar dai da muka sani, aljannan nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada ma waɗanda suke aiki na gari, suka yi bauta irin yadda ya buƙata, sannan kuma lokacin hukunci aka yi hukunci, za a sa su a cikin wannan gida. Mu ne kuma insha Allah ta'ala, ko ba ka ba ne? Na'am, mu ne. Na'am. Wato aljanna muka ɗauke ta fassaranta, na'am, kamar yadda muka fassara, wato aljanna da Allah subhanahu wa ta'ala zai sa mutanen aljanna. Na'am, muka ɗauki kuma kalma na gaba mai kamanceceniya da ita, zaka ga mai aljunna. Aljunna. Wannan kalma ta aljunna idan muka fassara ta, zaka ga wato a larabcanta dai ta yi kama da wancan, amma fassaranta me? Fassaranta shine garkuwa. Kaga a fassaran ko kama bai ba, ko kama bai yi ba. Sannan kalma na ukun shi kuma mun sake ɗauka shine aljin. Na'am, aljin. Wannan shi ma in ka lura zaka ga kamar dai yayi kamanceceniya din. So amma kuma in aka fassara shi ma zaka sake jin daban. Wato fassaran aljinna shine aljanu, aljanu. To kaga duk wannan wani alamu ne ko kuma wani nuni ne da ake maka na me yaren yana iya motsawa ɗan kaɗan kuma ya canja ma'anannuka da dama. Misali muka sake maimaita su a cikin harshen Larabcin, na farko aljanna, na biyu aljunna, na uku aljinna. Na'am, kaga duka sun yi kamanceceniya da juna, bayan kuma kowace ma'ananta bai ma kama da na 'yar uwarta. Na'am, sai abu na gaba da muka sake ɗauka dai duka na daga cikin muhimmancin wannan yare na Larabci, wato yaren Larabci yana ɗauke da fasaha, fasaha wurin iya zance, sannan kuma da irin kirkita, irin yadda yake yayyanka kalmominsa, yadda yake yayyanka kalmominsa. Misali in muka ɗauki wannan kalmar ta, na'am, wannan kalmar ta alkitaba, na'am, kitaba wato rubutu, katib mai rubutu, sannan kuma yaktub yana rubutu. To in muka ɗauke ta a wannan ɗayan misalinmu da muke yi na ɓangaren yaren Turanci, misali yaktub wato mai rubutu, za ka samu ɗan kaɗan aka motsa ta daga mai asalinta na alkitaba. Ɗan kaɗan aka motsa ta daga kitaba sai aka ɗauko mai yaktub. Amma misali muka ɗauke ta ɓangaren Turanci fa, kaga tana sai da aka sa mata he is, sannan aka ce writing. He is writing. Kaga misali maimakon a ɗan motsa writing ɗin ta ba da ma'ana irin yadda muka samu a ɓangaren yaren da Larabci, ina sai da aka mata ƙare-ƙare, aka ƙara he, aka ƙara he, sannan kuma aka ƙara is, sannan aka zo kan wato abin da ake ce ma shi writing ɗin. Sannan dai ga su nan ma duka sauran misalan kusan haka suke. Wannan writer mai rubutu, ka gani maimakon yadda muka ɗauka a Larabci katib, a ɗan ƙara mai, a ɗan canja mai wani abu, amma ina sai da aka ƙara mata alal aƙalla R daga writing, sannan aka zo, sannan ta ba da irin ma'anar da ake da buƙata. To a taƙaice dai duk waɗannan suna nuni ne da muhimmanci a fifiko da kuma irin yadda yake da cikakkiyar ma'anoni wanda yake ɗauke da fasaha masu tarin yawa. Sannan kuma misalinmu na gaba shine wannan almasjid, al-Islam. Shi kuma ɓangaren Larabci irin su wannan psychology da irin school haka, abin kuma da muke so ka lura a cikin nan shine za ka samu a psychology akwai irin kalmomi waɗanda suke ma masu rauni ne, ba a iya furta su gaba ɗaya. Amma in ka kalli na Larabci, masjid duk wata kalma an furta, sannan Islam shi ma duk wani kalma an furta haka, A wancan ɓangaren muka ɗauki school, shi ma kaga akwai wasu kalmomin da ba su furtu ba a cikin wannan word ɗin sakamakon masu rauni ne da sauransu. To a ɓangaren yaren Larabci shi kuma duka ma ba shi da irin waɗannan matsalolin. To kusan dai a nan za mu taƙaita da waɗannan bayanai, sai kuma abin da nake ganin za mu ƙarƙare da shi, wato na kusa da na ƙarshe, shine tambayan da mafi yawancin 'yan uwa sukan kai akan cewa wai yaren Larabci yare ne mai wahala da sauransu, yana da matuƙar wahala musamman ga ɗalibai wurin koyo da sauransu dai haka. Shin wannan tambaya tasu gaskiya ne? Na'am, a gaskiyar magana yaren Larabci yare ne mai matuƙar sauƙi musamman ga wanda ya sa kansa zai koya. Yana da matuƙar sauƙi, yana da musamman in ka fara da sauransu za ka ga kana jin daɗin yaren, sannan yana da irin menene ma zan ce maka tamattu haka, jin daɗin abubuwa da sauransu. Sannan duk ƙawa'id nashi kana fara bibiya za ka ga abubuwanka, zantuttukanka suna fita yadda ake da buƙata, kana bin ƙa'idojin da malaman nahawu suka ɗora masa da dai sauransu. Kuma a cikin lokaci, matuƙar ka bashi lokacinka, za ka samu kanka daga cikin waɗanda suka yi nasara a ciki insha Allahu ta'ala. Na'am, sai abu na gaba wanda za mu ƙarƙare da shi shine wato martabobi na ilimi. Na'am. Yana da kyau 'yan uwa ɗalibai su san martaba ta ilimi domin abubuwan su suke tafiya musu akan tsari, kuma duk wani abu da ya kamata a ce an martaba shi ko kuma an ɗora shi a nashi a wani matsayi nashi na musamman, su ɗora shi a irin wannan matsayin da ake da buƙata ba tare da an sami wani irin matsala ba. Na'am, ga martabobin za mu karanta muku su kamar haka, kamar yadda Malam Ibn al-Qayyim ya lissafa su a cikin wasu bayanai nasa. Na'am, Malam Ibn al-Qayyim ya fara da bayani akan cewa martabobi na ilimi wanda ya kamata 'yan uwa ɗalibai su kiyaye su ne kamar haka. Ya ce abu na farko, ya ce kyakkyawar tambaya. Na'am, yana da kyau kai ma malaminka kyakkyawan tambaya ta yadda malam zai iya baka amsan da ta dace kuma a cikin wannan darasin. Abu na biyu kuma malam ya ce kyakkyawan sauraro. Na'am, idan malam na karatu yana da kyau ka ba da duk wani abu da ake da buƙata na natsuwa da kuma saurara da duk abubuwan da suka dace, ta yadda duk abin da malam ya faɗa babu wani abu da zai tsere maka ko kuma a ce ai malam ya faɗa kai baka ji ba. Na'am, sai abu na gaba ya ce kyakkyawar fahimta. Na'am, tabbas za ka samu kyakkyawar fahimta ne ta yadda a lokacin yadda ka samu kyakkyawan sauraro. In ka samu kyakkyawan sauraro, ta nan ne zai baka damar mai kai kyakkyawan fahimta ga wannan darasin. Sannan abu na gaba malam ya ce wato hadda. Duk abin da aka yi maka, musamman abubuwan da suka dace a haddace, zama na cewa mai ka haddace su baka da matsala da su. Sai abu na ƙarshe ya ce aiki da karatun. Na'am, tabbas yana da kyau bayan ka karanta, ka haddace, ka kiyaye, ka duk wani abu da ake da buƙata, ya zama na ce ka haddace wannan ilimin. Na'am, ya zama na a ce ka yi aiki da wannan ilimin, domin shi wannan aiki da shi ɗin zai ƙara tabbatar maka da wannan haddar taka, ta yadda duk komai tsawon lokaci in aka buƙaci wannan ilimin zai zo maka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sakamakon ka haddace, sannan kuma me ka zo ka yi aiki da shi. Ko Hausawa ma suke cewa me amfanin ilimi aiki da shi. Na'am. Tabbas abubuwan da ake da buƙata kenan kamar yadda malam ya lissafa a matsayin martabobi na ilimi. To sai bayanin alƙawarin da muke muku na cewa za mu yi sanarwa a ƙarshen wannan bidiyo tamu. Na'am, sanarwar da za mu yi shine kamar haka. Insha Allahu ta'ala daga kan wannan bidiyon za mu fara ɗora darasosinmu akan wannan harshe na yaren, a wannan harshe na koyon yaren Larabci. Insha Allahu ta'ala bidiyon da zai zo na gaba zai zo ne a matsayin mai darasi na farko a cikin wannan tasha tamu insha Allahu ta'ala. Duk da cewa mun zaɓi littafin da ya kamata mu ɗora na durusu na Aljadid. Mun zaɓi wannan littafi ne sakamakon wasu bayanai da muka fahimta a ciki na cewa zai taimaka ma 'yan uwa ɗalibai sosai wurin fara magana da Larabci a cikin lokaci ƙanƙani, sannan kuma yana da sauƙin fahimta kuma ga sauƙin koyo. To amma bayan mun yanke wannan shawarar sai muka ga cewa kuma ai yana da kyau a ce mun fara ma al'umma da asalin abin da yake na farko, wato alifin ba'un, ta yadda in ka iya wannan ka ƙware kawai zai taimaka maka wurin duk abin da ya zo ba tare da ya baka wahala ba, zai zama na ka iya ka hau layi ka yi abin da ake da buƙatan ka yi a cikin wannan darasin. Duk da cewa idan kuma ka iya to baka da wani matsala, dai kawai za ka iya ci gaba da bibiyan mu saboda kar ya zo kuma mun fara darasin mu na littattafai ya zama na baka da labari. A nan za mu dakata da wannan bidiyo tamu, da fatan wannan bayani da ni zai amfani al'umma kuma ya sa muna yin shi don Allah ne. Allah ya tsarkake mana niyyar mu, Allah kuma ya tabbatar da mu akan abin da yake so na alkhairi. Amin amin. Muna ma kowa da kowa fatan alkhairi.
Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare, Allah ya ba mu ilimi mai albarka, Allah ya ba mu dacewa duniyar mu da lahirar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ku haɗu a sabon bidiyon mu.